Atiku ya caccaki ci gaba da tsare El-Rufa'i, sa'annan ya ce bai kamata beli ya zama wani salon hukunci ba. Hadimin Shugaba Tinubu, Bayo Onanuga, ya musanta iƙirarin da ke cewa mai gidansa ba zai nemi wa'adi na biyu ba idan ya gaza inganta wutar lantarki a Najeriya. PDP ta mayar wa APC martani cewa ministan Abuja Nyesom Wike ba na sayarwa ba ne. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya nuna damuwa kan ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, bayan kotu ta ƙi sassauta sharuɗɗan beli da ya ce suna da wahalar cikawa. Atiku ya bayyana cewa duk da kotu na da ikon sanya sharuɗɗan beli, bai kamata a gindaya sharuɗɗan da kusan ba zai yiwu a cika su ba, domin hakan na iya zama wata hanya ta hana mutum samun 'yanci kafin a tabbatar da laifinsa. Ya kuma yi gargaɗi cewa idan beli ya zama abu mai wahalar samu, hakan na iya rage amincewar jama'a ga tsarin shari'a, yana mai kira ga hukumomi da kotuna su tabbatar da adalci da kare haƙƙin ɗan ƙasa. Majalisar Dattawan Najeriya ta rantsar da sabbin sanatoci huɗu bayan nasarar da suka samu a zaɓen cike gurbi da INEC ta gudanar. Sabbin sanatocin sun haɗa da Ɗanladi Envulu Anza daga Nasarawa ta Arewa, Ikeje Asogwa daga Enugu ta Arewa, Olaka Nwogu daga Rivers ta Kudu da kuma Francis Faduyile daga Ondo ta Kudu. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya jagoranci rantsarwa, kuma majalisar ta amince da baiwa iyalai da magoya bayan sabbin sanatocin damar halartar zaman. Sabbin sanatocin sun maye gurbin waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suka bar kujerunsu sakamakon sabbin naɗe-naɗe, yayin da ake sa ran za su fara wakiltar mazaɓunsu a majalisar nan take. Mai baiwa Shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya ce ba gaskiya ba ne cewa Shugaba Tinubu ya yi alƙawarin ba zai sake neman wa'adi na biyu ba idan bai samar da isasshen wutar lantarki ba. Ya ce ba a fahimci kalaman shi ba ne. Onanuga ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta ɗauki matakai masu muhimmanci domin gyara ɓangaren lantarki, ciki har da rattaba hannu kan dokar wutar lantarki da kuma ƙoƙarin rage matsalar kuɗin da ake caji ta hanyar samar da mitoci ga jama'a. Sai dai ya amince cewa har yanzu ba a kai matsayin da ake buƙata ba, yana mai danganta hakan da matsalolin da aka gada kamar bashin kamfanonin gas, ƙarancin iskar gas da kuma tsohuwar hanyar rarraba wutar lantarki, tare da cewa gwamnati na ci gaba da aiwatar da sauye-sauye domin inganta samar da wuta a faɗin Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Niger ta dakatar da zamanta ba tare da sanya ranar dawowa ba, saboda wasu matsaloli da har yanzu ba a warware ba tsakaninta da ɓangaren zartarwa na gwamnatin jihar. Matakin ya biyo bayan muhawara mai zafi tsakanin 'yan majalisar, inda mafi rinjaye suka goyi bayan ƙudurin dakatar da zaman domin tattauna batutuwan da suka shafi alaƙar majalisar da ɓangaren zartarwa. Daga bisani, kakakin majalisar Abdulmalik Sarkin Daji ya shiga tsakani tare da kira ga mambobin majalisar su kwantar da hankalinsu tare da girmama ra'ayoyin juna. Bayan kaɗa ƙuri'a, masu goyon bayan dakatar da zaman ne suka yi rinjaye, lamarin da ya sa majalisar ta amince da dakatar da zaman har sai wani lokaci da za a sanar. Jam'iyyar PDP ta ce yabon da shugaban APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya yi wa ministan Abuja, Nyesom Wike, ya nuna cewa PDP ce har yanzu ke da manyan shugabanni masu ƙwarewa da iya aiki. Jam'iyyar ta ce duk da cewa Wike yana aiki a gwamnatin APC, har yanzu cikakken ɗan jam'iyyar ta ne, kuma aikin da yake yi tamkar aron ɗan wasa ne kawai, ba kuma wai wata yarjejeniya ta komawarsa APC dindindin ba. Jam'iyyar ta jaddada cewa Wike na daga cikin manyan kadarorinta na siyasa, tare da gargaɗin APC da ta daina tunanin janyo shi cikinta. PDP ta kuma ce nasarorin da Wike ke samu a Abuja hujja ce ta cewa idan aka ba ta dama a 2027 za ta samar da shugabanci mai inganci ga Najeriya.
A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Atiku ya caccaki ci gaba da tsare El-Rufa'i, sannan ya ce bai kamata beli ya zama wani salon hukunci ba. Hadimin Shugaba Tinubu Bayo Onanuga ya musanta iƙirarin cewa mai gidansa ba zai nemi wa'adi na biyu ba idan ya gaza inganta wutar lantarki a Najeriya. PDP ta mayar wa APC martani cewa ministan Abuja Nyesom Wike ba na sayarwa ba ne. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim da ke ce muku mu kasance lafiya.